Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 65. Abin da Hisham yake son ji, an zo daidai gabar da yake so a iso. Ya saki murmushin nasara a cikin zuciyarsa. Da kyau, da kyau Aliyu Maitama. Ka zaɓi turbar gaskiya da ka zaɓi ka bi bayana da mahaifiyata. Haidar ya ci gaba da girgiza kai yana duban mahaifinsa. A daidai lokacin Momi da Hajja Fanna suka ƙaraso falon. Haidar ya waigo ya dubi mahaifiyarsa, sai ya isa ya kamo hannunta. Zo mu je Momi. Ba a maraba da mu a nan. Ya yi magana yana duban Dadi. Dadi ya limshe idonsa kaɗan ba tare da ya furta komai ba. Momi ta waiga ta dubi Hisham ta kuma dubi Haidar. A haka har suka fice suka nufi inda Sadi sai aje mota. Momi ta kula da yanayin Haidar ɗin tunda suka fito, ta kuma ga yanayin rabuwarsa da mahaifinsa. Sai ta yi gyaran murya kaɗan sanda suka zauna akan kujerun shaƙatawa suna jiran isowar Sadis. Aliyu, kana lafiya? Ta tambaya tana dubansa. Sai ya ƙaƙaro murmushi ya saka mata. Ya dafa hannunta guda. Matuƙar kina cikin ƙoshin lafiya, ni ma ina lafiya momina. Ta murmusa tana dubansa sai ta jinjina kai a hankali. Haidar, ɗana. Ya ɗago yana duban mahaifiyarsa. Momi ta ci gaba. Kai haƙuri da mahaifinka. Kai masa uzuri a wannan lokacin. Yanzu ya haɗu da ɗansa. So za ka iya ganin abubuwa da dama da zai sa ka ga kamar baya son ka ko ya fi son sabon ɗan nasa. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Yana son duka ‘ya'yansa. Sai dai haka abin ya gada, mutum yana ɗokin sabon abu. Misali kai kanka da aka yi maka haihuwa jiya jiyan nan, ka ji kana ɗokin wannan ɗan. To kamar haka ne nake son ka yi mahaifinka uzuri da duk abin da zai faru, ka ji ko? Haidar ya yi shiru yana sauraron mahaifiyarsa kafin ya jinjina kai ya ce, na gode momi. Ta jinjina masa kai da murmushi akan fuskarta. Ina cikin farin ciki mara misaltuwa yau. Ina ji na kamar na sauke wani kaya ne mai matuƙar nauyi a kaina. Na nemi yafiyar Fanna kuma ta yafe min. Alhamdulillah. Ko yanzu na bar duniya Ubangiji ya cika min wasu manyan burika nawa. Ya daidaita tsakanin ahalina kuma ya sake haɗa ni da Fanna mun fahimci juna ta kuma yafe min. Sannan ya nuna min gudan jininka. Jikana. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Hakika duk wanda ya dogara ga Allah to ya isan masa. Ya kalle ta, tausayinta da ƙaunarta tab a zuciyarsa. Sai ya murmusa cike da jin daɗi yana mai danne kuncinsa tare da ayyana farin cikinsa ganin mahaifiyarsa da ya a cikin farin ciki. A ɓangaren Saja kuwa bayan ficewar su Momi sai ita ma ta ce tafiya za su yi. Dama ta tsaya ne domin su gana da Kwaise kuma su fahimci juna ita da Kwaise. Kuma sun yafi juna don haka ba zama za ta yi ba. Hisham ya dubi Dadi sai ya sa da kai ƙasa cike da risina yana satan kallon Haja ganin tana bin sa da wani irin kallo kamar kallon tuhuma ko kuma kallon rashin yarda. Ya sa da kai ƙasa sosai a gaban Dadi ya ce mu za mu tafi sa. Ya yi magana kamar yadda yake kiransa sa a ofis. Sai Dadi ya murmusa ya ce no Musa, Dadi ne. Ka kira ni Dadi kamar yadda ɗan uwanka Haidar yake kira na. Da murmushi a fuskar Hisham ya kuma sada kansa ƙasa. Ok Dadi. Dadi ya jinjina kai yana faɗin zo ta nan. Ya buɗe masa hannayensa alamun ya taho su rungumi juna. Aiko Hisham ya taho suka rungume juna. Dadi ya ɗan bugi kafaɗarsa kaɗan ya ce da kyau ma architect. Baka samu fashion ɗin naka a sama ba. Yana yawo a jininmu ne. Ko ba komai? Dadinka injiniya ne. Murmushi Hisham ya kafin ya kuma yi wa Dadi sallama. Ya dubi Hajja cike da risina ya ce Hajja, zan jira a waje. Bata amsa shi ba sai kallo da ta bi shi da shi. Hisham ya fice yana mai shan jinin jikinsa dan ya ga irin kallon da mahaifiyar tasa ta yi masa. Dadi ya gyaran murya bayan ficewar Hisham ya ɗan tako kaɗan. Fanna, ya ambaci sunanta da tausasshiyar murya. Ta dago ta dube shi kaɗan sai ta yi saurin sadda idanta tana jin zuciyarta na harba. Na gode. Na gode da kika yafe Kwaise. Na gode da kika yafe min kika fahimce ni. Sannan na gode da kika raini ɗana a cikin aminci, ya girma ya zama mutumin ƙwarai. Na san bai zama mai sauƙi a gare ki ba. Amma duk da haka kin yi ƙoƙari. Kin yi ƙoƙari wajen ganin kin ba sa tarbiyya kuma kin yi providing masa. Ina nufin duk wasu ɗawainiya da ya kamata a ce nauyi ne na mahaifi. Cinsa, shansa, lafiyarsa, karatunsa da sauransu. Na gode. Ta sauke ajiyar zuciya kaɗan. Ka daina min godiya, haka ne ya kamata. Idan ba damuwa ni zan wuce, ina son na biya asibiti na duba Ummul Khairi.
Dadi ya jinjina kai. "Okay, it's alright," ya faɗi yana kuma jinjina kai. Tana shirin miƙewa ya saurin miƙewa daga kujerar da yake zaune ya ce, "Zan iya." Sai ya ɗan yi shiru kamar wanda ya tuna wani abu. Sai kuma ya ƙara da, "Ina nufin taka miki zuwa waje?" Sai ta girgiza kai kaɗan. "A'a, kar ka damu, ka bar shi kawai." Ya jinjina kai kaɗan, har ta fara tafiya ya kuma dakatar da ita. Ta limshe ido a hankali kafin ta yi ƙoƙarin juyowa. Dadi ya gyara murya cikin ƙoƙarin haɗo kalamansa. Na ce ba, idan ba za ki damu ba, ina son na tafi tare da Hisham. Sai ta murmusa kaɗan. Shi ba ƙaramin yaro ba ne yanzu, kuma Abuja wajen aikinsa ne. Dadi ya katse ta. "Eh, haka ne, amma ina so ya zauna tare da mu ne a can gidana wannan karan. So that dan na samu damar sanin ɗana sosai." Ta jinjina masa kai kaɗan. Da da kai daidai ne, kamar yadda ka ce, shi ɗin ɗanka ne. Ta yi saurin ƙara da, "Ni zan wuce, Allah ya ba mu alkhairi." Bata jira amsarsa ba ta sa kai cikin sauri. Dadi ya sauke wani nauyin numfashi haɗi da zama cikin kujera. A waje ta sami Hisham jikin mota. Yana ganin isowar ta ya saurin nufa ƙofar mota da zumar ya buɗe mata. Sai ya ga bata shiga mota ba ta kafe shi da ido sosai. Wani irin kallo da idon da zai iya cewa bai taɓa gani daga gare ta ba tun tasowarsa. Ganin bata shiga motar bai sa jikin Hisham macewa sosai. Cike da kula ce, "Hajja, akwai wani abu ne? Ko dai Dadi ne sanar da ke wani abu? Akwai abin da ya kamata ka sanar da ni ne?" Ta tambaya a dake tana dubansa. Sai ya ɗan sadda idonsa kaɗan. "A'a, kawai dai just asking." "Hisham," ta ambaci sunansa a tsare. "Na'am Hajjata," ya amsa cike da kula. "Me yasa ka ɓoye min komai idan abubuwan da Haidar yake faɗa gaskiya ne? Me yasa ni baka sanar da ni ba? Anya akwai abu mai kama da coincidence a cikin labarinka?" Ta ƙarashe tana tsare shi da ido sosai. Sai ya murmusa yana girgiza kai. "Hajja, ke kika rene ni, kuma kin san wani irin mutum ne ni. Hajja, zafin kishi ne kawai ke ɗawainiya da Haidar. Kuma zan tabbatar masa da I'm not after his family. Hajja, ki yarda da ni, na yi komai ne saboda Haidar. Yeah, quite alright, na so Ummul a baya, ke ma shaida ce Hajja. Kuma da a ce tun a lokacin da na riski labarin auren Ummul ɗin kin sanar da ni asali na, da duba wannan labarin muke yi ba yanzu Hajja. Ɓoye min da kika shi yasa Allah ya haɗa ni da Haidar, ɗan uwana, har na haɗu da ahalina da kuma mahaifina. Da biki ɓoye min asalina ba Hajja. Sun ce ba wani sirri da yake zama a rufe har abada." Jikin Hajja ya sanyi, har ta fara tuhumar kanta tana jin da gaske ita ce mai laifi da ta yi ƙoƙarin ɓoye masa. Hisham na hankalce da ita, ya ci gaba da, "I don't know who is the real victim here. Ni ne victim ɗin ko kuma ɗan uwana wanda muka gina abota mai tsafta tare?" Ya yi murmushi mai ban tausayi kafin ya ci gaba. "Mun shaƙu sosai Hajja. Muna kula da juna kamar ɗan uwa ba tare da mun san cewa mu ‘'yan uwan ba ne. Ashe shaƙuwarmu ba daga sama ta samo asali ba, ashe jini ne. Amma a halin yanzu Haidar ba shi da babban maƙiyi sama da ni. Ba ni da zaɓi da ya wuce na wanke kaina daga duk wani zargi." Ta ɗan yi jim tana dubansa, sai kuma cikin sanyin jiki ta ce, Amma kai wani furuci da ya bani tsoro da mamaki a ranar da Ummul za ta haihu. Na ji da kunnuwana kana cewa baka damu da ko za a rasa jaririn ba, matuƙar Ummul za ta samu lafiya. Kalamai ne da ban taɓa jin makamancinsu daga gare ka ba." Sai ya ɗan jinjina kansa a hankali. "Ƙwarai na yi wannan furucin, wataƙila cikin ɗimauta da ganin irin yanayin da Ummul ke ciki. Ya kamata ki min uzuri a nan, saboda zuciyata ba ta da ƙashi. Kar ki mance irin soyayya da na yi wa Ummul. A lokacin da take yunƙurin haihuwa a tsakanin rayuwa da mutuwa take. Hajja, ko ke ce aka baki zaɓi a tsakanin Ummul jaririn da ke ƙoƙarin fitowa, na san Ummul zaki zaɓa ba jaririn ba." Ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta. "Hajja, ke ma zargina kike kamar Haidar? Na kasa yadda Hajja. Ke kika rene ni da hannunki. Kin san komai a kaina. Ni ɗin tarbiyyarki ne kuma renanki. Ta ya Dadi da muka haɗu yau ɗaya tak zai yarda da ni, amma mahaifiyar da ta rene ni ta kasa yarda da ni?" Ta furzar da huci kaɗan ta kau da fuska ta gefe, ta so mai girgiza kai. "Ban sani ba Hisham, ban sani ba ko na tauye ka ta wani waje, ban sani ba, ko dai na yi kuskure na zaɓi nisan taka da mahaifinka." Sosai murya take rawa sanda take magana. "Ban sani ba ko dai na gaza, ban sani ba ko dai wani abu daban na rena." Ta ƙarashe muryar tana rawa irin na mai kuka. Zuciyar Hisham ta yi wani irin tsinkewa. Hawayen da ya gani na fitowa daga idanun mahaifiyarsa ya haifar masa da shiga tashin hankali. A duniyarsa babu abin da baya so kamar ɓacin ran mahaifiyarsa.
Zai yi komai saboda ita. Hisham duk wani fansa da ya jima yana ɗauka saboda ita ne, saboda soyayya da yake mata ne. Har gashi Ummul ma ta shigo cikin badakalar. Saurin ƙarasawa ya rungume ta. Hajja, ki daina kukan nan. Baki san hawayenki sun fi komai tsada a duniyar nan ba. Zan iya ƙona gaba ɗaya duniyar nan saboda hawayenki. Don Allah ki daina kuka, Hajjata. Ta ɗago tana dubansa, shi ma ita yake duba. Ya kamo hannayenta. Na miki alƙawarin zan wanke kaina, Hajja. Kuma ki yarda da ni, ɗan halak kika raina. Zan fito da evidence za su tabbatar da iyakacin gaskiyata. Ya ƙara shi yana jinjina kai alamun tabbatar da kalamansa. Daga nan ya buɗe mata murfin mota, ya taimaka mata ta shiga kafin suka ɗauki hanyar asibiti. Suna isa asibiti suka iske ana shirin sallamar Ummul. Hajja ta makale Ummul cikin jikinta tana faɗin, "Ki yafe ni ‘yata. Na tafi na barki lokacin da bai kamata in tafi na barki ke kaɗai ba." Ummul ta murmusa. Na san babban al'amari ne zai sa ki tafi ki banni. Na gode wa Allah da ya sa ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Hajiya ta kuma rungume ta tana amsa jaririn. Duk wani abin a gaban su Momi ke faruwa. Sai mamaki suke suna faɗin ashe Ummul ce za ta sake sanadiyar haɗuwarsu. Momi ta kuma kamo hannayen Ummul tana faɗin lalle ta ci sunanta uwa alkhairi kuma element of union. Gashi dai duk daɗewar da suka yi suka shafe shekara da shekaru suna neman Hajja ba su same ta ba sai ta dalilin Ummul. Tabbas ita ɗin alkhairi ce ga ahalinsu. Dan su mamata ne suke ta mamakin al'amarin hama da Ummul ɗin, musamman da suka ji cewa Haidar da Hisham ‘yan uwan juna ne da suka haɗa uba ɗaya. Mamata ne ta ce ashe abin duk ahali ne. Momi ta ƙara da, "What a small world." Addu'a suka yi gaba ɗaya kafin suka ɗunguma suka fito don tuna an sallame su. Hajja Fanna ta roƙi alfarma abin mata Ummul ta kwana ɗaya a can gidanta. Idan ya so washe gari sai su ɗauki hanyar Kano, tun daga almuri ya sako kai, ga kuma jariri ɗanyen haihuwa. Bai kamata su ɗau hanya cikin dare ba. Momi ta ce eh, gaskiya ne, hakan yayi. Mama ta nema duk sun yi na'am da shawara idan aka ɗauke Haidar, wanda san ba haka ya so ba, musamman idan ya tuna cewa gidan mahaifiyar Hisham Khairu da ɗansa za su je. Aka zo shiga mota, Hajja na riƙe da Ummul suka nufi motar Hisham, yayin da Momi ke riƙe da jaririn. Ga kuma Haidar ya ƙaraso da baƙar Land Cruiser ɗin da Sadis ke ja tun zuwansu garin. A daidai gefen motar Hisham Haidar ya yi fakin. Ga Ummul tsaye tsakiya, hannunta cikin na Hajja. Momi na daga bayan su rungume da jaririn. Ummul ta kalli motar Hisham da tun fitowarsu yake jiran ƙarasowarsu, ta kuma dubi motar Haidar da ƙarasowar ta wajen kenan. Sai kawai ta sa kai ta nufi motar Hisham. Daga nan cikin motar Hisham da Haidar ke aika wa juna kallo ta tsakanin gilas. Sai Hisham ya saka wa Haidar wani sirtaccen murmushi alaman shi Ummul za ta zaɓa tun da gashi ta nufo motarsa. Idanun Haidar suka kaɗa sosai sanda yake duban Hisham. Momi ta waiga ta dubi Haidar, ta kuma dubi Ummul da tuni ta nufi motar Hisham. Sai ta dubi jaririn da ke cikin hannunta, ta kuma duban Haidar. Sai ta ji tausayin ɗan nata sosai, kawai sai ta nufi motar Haidar da jinjirin. Har ta isa jikin motar Hisham, sai ta waigo ta dubi Momi wacce tuni ta nufi motar Haidar. Tausayin Momi ta ji sosai a cikin zuciyarta. Ta duba Hajja ta ce, "Ki yi haƙuri Hajja, zan taho tare da Momi." Hajja ta murmusa haɗi da jinjina mata kai, "Ba komai ata, Allah ya haɗa mu a gidan lafiya. Je ki taho tare da mominki." Ummul ta jinjina mata kai kafin ta nufi motar Haidar, zuciyarta na tsinkewa. Hisham ya haɗiye abin da ya tsaya masa a maƙoshi. Ummul tana isa jikin mota, ashe ta ce da Azima ta shigo su zauna tare. Aiko kamar jira Azima take, ta shige bayan mota ta zauna a tsakiyar su Ashe da Momi. Sai washe baki take, yau ga ta zaune tsakiyar gogaggin mata wayayyu 'yan boko. Baya da Ummul ta iya, dole ta shiga gidan gaba gefen Haidar. Su mama ne da su Badi'a har ma da Kulsum suka shiga motar Hisham tare da Hajja gaba ɗaya. Suka ɗunguma suka nufi gidan Hajja da ke can cikin garin Bauchi. Ko da suka iso gidan, su Momi na ficewa kafin Ummul ta yi wani aune, tana ƙoƙarin ficewa ta ji Haidar ya saka lock a motar. Ta limshe idanunta kaɗan haɗi da sauke ajiyar zuciya ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ka buɗe min mota an fita." Shi ma a da ke ce, "To waye ya riƙe ki? Ki fita mana, dama ba ni na kawo ki cikin motar ba." A kufala ta juya tana dubansa da mamaki. "Kar ma kai tunanin wani abu daban, saboda Momi kawai na shigo motar nan." Ya yi murmushi da gefen baki. "Da gaske? Saboda Momi? To Momi ta fita, ke ma sai ki fita." Kamar za ta yi kuka take dubansa. "Wai me kake nema a wajena?" A fusace ya matso da fuskarsa dab da tata. Ke nake nema Kairi, ke da ɗana. Muryarta ta soma rawa tana girgiza kai. "Duk abin da kaman bai ishe ka ba.
Ka yi auren wata 3 da ni, kuma ka cika wa'adin auren, kuma ba da kai aya ba ya katse ta. Kar ki sake nanata min wannan kalmar auren wata 3. Ta yi murmushin da ya fi kama da murmushin takaici, sai ta ɗago hular sanyin jaririn da ke cikin hannunta. Kaga wannan? Shi zai dinga tuna maka da kalmar auren wata 3. Ta ƙara shi tana kuma fancika marfin motar, a lokacin mota a rufe take. Ta kuma jiyowa a kufule, sai ta sassauta muryarta. Don Allah ka buɗe min in fita, na roƙe ka. Ta yi magana kamar mai shirin yin kuka. A lokacin muryarsa a dake. Kairi, look up. Kalle ni nan. Ki kalli cikin idona ki faɗa min ba kya so na. Kasa ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai ma shekar kukanta da ya soma jiyowa. Ya sassauta muryarsa wannan karan. Ba za ki iya ba, saboda ke ma kina so na. Na san kina yi. Ki daina azabtar da kanki kina azabtar da ni. Ki daina azabtar da soyayyarmu. Ki ajiye wannan taurin kan Kairi. Ya ɗan numfasa. Kalla, rayuwarmu za ta koma kamar yadda take a baya. Na miki alƙawari. Wa'annan ranakun, wa'annan kyawawan ranakun kin tuna? Ya ƙarashe cikin sigar raɗa da sihirtaccen murmushi a fuskarsa. Sai ta katse shi da faɗin, don Allah ka buɗe min na fita, na roƙe ka. Ta faɗi tana haɗe hannayenta biyu alamun roƙo, hawa yana ci gaba da gangaro mata. Hisham na daga gefe, ya ga fitowar kowa daga cikin mota amma bai ga ta fito ba. Duk sai ya damu, sai tambayar kansa yake cikin zuciyarsa uban mai Haidar yake mata da zai kulle ta a cikin mota ya hana ta fita. Yana tsaka da wannan tunanin ya ga ta fito ta nufi cikin gida tana matsar hawaye. Ya bi bayanta da kallo har ta shige kafin ya maida dubansa ga Haidar da fitowarsa kenan shi ma daga motar. Hisham ya nufo shi yana tambayar shi mai yawan Ummul Khairi. Dubansa Haidar yake ba tare da ya furta kalma ba. Sanda ya jingina da jikin mota yana naɗe hannayensa a kirjinsa. Hisham ya ɗan furzar da huci ganin irin duban da Haidar ɗin ke masa. Sai ya sassauta murya fara faɗin, kaga Haidar. Kar kai tunanin wani abu daban. Ummul Khairi kamar ƙanwa take a wajena. Ka san yadda wa yake ji. So protective. Ka kira hakan da kulawa na babban yaya. Ya ƙara shi yana ɗaga masa gira ɗaya. Har lokacin Haidar bai daina dubansa ba. Ga mamakin Hisham murmushi ya ga Haidar ɗin ya sakar masa. Baka da ƙwarin gwiwa. Wanda yake aikata laifi sannan ya ɓuya a bayan mace. Ta ya za ka ɗora nauyin zunubanka akan Anisa? Kai wani irin matsoraci ne? Ya ƙara shi cikin ƙunar rai. Hisham ya murmusa kaɗan. Ka san me matsalarka? Kana yin kishi mara dalili. Ba zan tilasta maka ka yarda da ni ba, amma na maka alƙawarin zan wanke kaina. Ɗan uwana. Sosai wannan karan Haidar ke huci, ya matso da fuskarsa kusa da ta Hisham. Za ka iya shashantar da su yadda ka so, amma ba za ka iya shashantar da ni ba. Zan kama ka a cikin hannuna Hisham, ka yarda da ni. Hisham ya ɗan limshe ido. Haidar, dakatar da shi Haidar ya. Za ka iya zama ɗan mahaifina, amma har abada kai ba za ka taɓa zama ɗan uwana ba. Ya ci gaba da jinjina kai har lokacin yana duban Hisham ɗin. Kuma bari in jaddada maka wannan. Kai nesa da kai da har ma da ɗana. Bai tsaya sauraron sa ba, ya sa kai ya shige. Hisham ya bi bayansa da kallo da wani mugun murmushi a fuskarsa. Ko da suka isa gidan, sallah suka yi kafin suka haɗu gaba ɗaya a tsakar gida, abin gwanin ban sha'awa suka yi ta hira. Kowa ya yafi kowa, an zauna inuwa guda. Me yafi yafiya da zaman lafiya daɗi a duniya. Gaba ɗaya 'yan matan kicin suka shige, sanda suka ga Hajja ta miƙe za ta ɗaura girki. Nan suka karɓe ragamar girkin daga hannun Hajja, suka ce ta huta za su yi komai. Azima, Badi'a har ma da Kulsum. Idan ka ɗauke Ummul mai jego da ke daga ɗaki. Anta Ashe ke tsaye daga bakin ƙofa tana kallon 'yan matan yadda suke ta ƙoƙarin ɗaura girkin, sai raha suke a tsakanin junansu, suna tuno lokutan ƙuruciya sanda suke kwaɓa girki a gida. Sai ta yi tsaye tana duban su, tunanin tata yadda ke tsare a ofishin 'yan sanda ya faɗo mata. Ta sa bayan hannunta ta goge hawayenta. Jiki a sanye ta shige wajen Momi da Mama Tani, inda Mama Tani ɗin ta cika ta da labarai na barkwanci. Wayar Momi na falo akan kujera yayin da suke ta hira akan daduma a baranda. Dadi sai kiran wayar yake, amma Momi bata san ana yi ba. Tana can Tani ta cika ta da hira. Hajja ce ta fito daga ɗaki wajen Ummul dan ta hangi wayar sai ruri take. Ta je da zuma ta ɗauka, ta kai hannu kan wayar sai ta ga mijinta ne ke kira, wato Dadi. Zuciyarta ta yi wani irin yankewa, sai ta yi saurin matsawa da baya, sai ma ta fice daga falon cikin sauri ba tare da ta taɓa wayar ba, saboda zuciyarta da ta tsananta bugu. Ko da Dadi bai samu wayar Momi ba, sai ya kira ta Haidar da ke tare da Sadis. Nan ya buƙaci ya haɗa shi da mahaifiyarsa idan suna tare.
Haidar ya miƙe ya nufi cikin gidan, inda ya tada su gaba ɗaya suna ƙasar rumfar da ke tsakar gidan. Mama Tani da Ummul na daga cikin ɗaki, tana taimakawa Ummul ɗin da wanka. Jaririn kuma na riƙe a cikin hannun Haja, shi ma an masa wanka. Momi tana faɗin a kwantar da shi cikin mosquito net ɗinsa. Hisham ko na tsaye daga gefen Haja yana kallon jaririn da murmushi a fuskarsa. Lokaci guda yana tambaya Haja wai an masa suna kuwa? Ya kamata dai na samu takwara. Murya Haidar suka jiyo yana faɗin Aliyu. Gaba ɗaya suka jiyo suna dubansa. Haidar ya ci gaba daga nan inda yake tsaye. Sunansa Aliyu. Gaba ɗaya sai murna ta kacame waje ya ɗauka Allah ya raya Aliyu. Another Aliyu in the family. Aliyu the third. Hajja Fanna ta miƙa shi ga Momi tana faɗin Allah ya raya musu Baba Ali. Kai jama'a, wannan yaro ya sha suna. Aliyu, Aliyu, Aliyu. Ba shakka. To Hisham how market? Kai wannan Hisham da ƙarfin hali yake. Wai a mai takwara. Lallai akwai gagarumin yaƙi a tsakanin waɗannan mazaje. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.